Musulmi a Najeriya na ci gaba da gudanar da bukukuwan babbar sallah. Tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya hori matasa kan kishin ƙasa. Ministan ƙasa a ma'aikatar tsaro ya buƙaci 'yan Najeriya kan yi wa ƙasa addu'o'i. Masu kallo, Assalamu alaikum, barkanmu da sallah. Ga labarai da rahotannin daga nan tashar NTA Hausa wanda ni Aisha Abubakar Muhammad zan karanto. Yau Litinin 17 ga watan Mayun shekarar 2024, wanda kuma ya yi daidai ga 11 ga watan Zulhajji shekara ta 1445 bayan hijira. Tsohon shugaban ƙasar nan Muhammadu Buhari ya ce shirin yi wa ƙasa hidima na NYSC na ɗaya daga cikin abubuwan da suka tabbatar da haɗin kan Najeriya tun daga lokacin da aka samar da shi a zamanin mulkin shugaban ƙasa Yakubu Gowon. Tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya bayyana hakan ne a yayin da matasa masu yi wa ƙasa hidima a Daura suka kawo masa ziyarar barka da sallah. Wakilin Aliyu Rabi Aliyu na da cikakken rahoton.
A cikin shiga da ke nuna matsayinsu na masu hidimar ƙasa a Najeriya a bisa tsari na jerin gwano yayin da suka iso wannan gida da ya zama abin marmarin ziyara ga dukkan wani matashi da aka turo hidimar ƙasa a shiyar Daura. Gida ne na tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da ke birnin Daura. A bisa al'ada, a duk sanda matasa masu yawa ƙasa hidima suka iso wannan gida, suna samun maraba lale daga dattijo Muhammadu Buhari, wanda ya yi imani da kasancewar Najeriya uwa ɗaya uba ɗaya. A wannan karan tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi wani ƙwaƙƙwaran kallo ga ɗaya daga cikin matasan saboda kasa rarrabewa da yi na cewa matashi ne mai yi wa ƙasa hidima ko kuwa yaro ne ya sa kakinsu a matsayin ɗan rakiya. Bisa barkwanci da al'ada ta Muhammadu Buhari ya sa duk wanda ke wurin ƙyaƙyatawa sanin cewa Damian Tenagu cikakken matashi ne da ya cika shekara 30 kuma ya taso takanas tun daga jihar Benue domin yin hidimar ƙasa a birnin Daura. An yi jawabai masu ƙara nuna muhimmancin haɗin kan ƙasa da tasirin shirin NYSC da ke ba da dama ga kowane ɗan Najeriya ya yi ma'amala da sauran ƙabilu tun daga gaɓar teku har zuwa ƙuryar arewa mai makwabtaka da Sahara. Ziyarar matasan ta samu tukuicin sanuwa da buhunan shinkafa 10 da kuɗi na cefane. Matasan duk da zubi da tsarinsu, amma keɓantacciyar kama da Damian yake da ita ta sa mutane a gidan tsohon shugaban ƙasa ɗaukar hoto da shi da ma tattaunawa irin ta keke da keke domin tabbatar da cewa shin yaro ne ko kuwa da ko kuwa irin mutanen ne da Bahaushe yake cewa ƙwage, waɗanda yanayin jikinsu ne ya sha bamban da shekarunsu na haihuwa.
I'm not a small boy, it's just my stature.
Aliyu Rabe, labaran NTA.
A nan kuma ministan ƙasa a ma'aikatar tsaro Dr. Bello Matawalle ya taya sojoji da kuma dukkan al'ummar wannan ƙasa murnar bikin babbar sallah. Ministan ya sanar da hakan ne a wata takarda da aka fitar aka rabawa manema labarai.
Ministan ƙasa a ma'aikatan tsaro Bello Muhammad Matawalle ya yi addu'an Allah ya taimaki sojojin wannan ƙasa, iyalansu da dukkan al'ummar Najeriya wajen ganin an samu zaman lafiya da kuma ƙaruwar arziki. Ministan ya yaba wa sojoji a bisa ƙoƙari da suke yi na tabbatar da zaman lafiyan, inda ya tabbatar da cewa sadaukarwansu ba zai tafi hakanan kawai ba. Ministan ya yaba wa sojoji a bisa ƙoƙari da suke yi na tabbatar da zaman lafiya, inda ya tabbatar da cewa sadaukarwansu ba zai tafi hakanan kawai ba. Dr. Matawalle ya kuma miƙa gaisuwarsa ta musamman ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, sojoji da kuma dukkan al'ummar Najeriya a bisa bikin babban sallah.
Ya kuma yi kiran da a yi amfani da wannan lokaci na bukukuwan babban sallan wajen ci gaba da addu'o'i domin samun zaman lafiya da ƙaruwar arziki a Najeriya. Ƙarshen rahoton kenan.
Abun mamaki baya karewa, a inda a cikin bukukuwan babbar sallah a yankin Zawaciki da ke karamar hukumar Kumbotso a jihar Kano suka yi idin kwakwa. Idin kwakwa wata al'ada ce da suke gudanar da ita. Ga rahoton daga bakin wakilinmu Amina Umar.
A duk lokacin bukukuwar sallah, abu da aka fi mai da hankali a kai shine raka'o'i biyu na sallar Idi, wanda kuma idan sallar layya ne akwai yanka rago. Ga al'ummar Zawaciki kuwa da ke ƙaramar hukumar Kumbotso, bayan wannan idin akwai wani idi. Wannan shi ake kira idin kwakwa, al'adar da aka ce ta yi kusan shekaru 100 ana aiwatar da ita. Duk da cewa ba a noma kwakwa a Kano, amma baje kolin kwakwar yana faruwa a yankin Zawaciki a dukkanin idi guda biyu na kowace shekara.
Zan iya kaiwa shekara 15 ina zuwa nan gurin.
Ga nan ma dai kasuwar da kuna gani dai a hankali dai, cinikin da hada-hada dai da sauƙi dai gaba ɗaya, ba kamar irin shekarun baya ba.
Tun lokacin idi da na ƙaramar sallah zuwa babbar sallah, ina zuwa in sa kuɗi in siyo kaya don in zo nima in sayar in nemi wani abu a kai.
Baya da harkar kasuwanci, wurin yakan ba da dama ga samari su samu 'yan mata, inda 'yan matan ma ke samun sabbin samari, inda har ta kai ga an yi aure.
Akwai wata unguwarmu ma gaskiya a nan ta samu saurayi har ta aure, yanzu ina jin suna da 'ya'ya sun kai huɗu tare. A nan ɗin kuma Allah ya bata miji. In Allah ya yi kana da mata a nan ka zo ka
Ni a makaranta na samu na, amma a nan ma na yi samari waɗanda ba zan manta da su a rayuwata, wanda suka yi min abubuwan alkhairin da har gobe in na tuna ba na mantawa da su.
Da saurayi ɗan awa 1, ɗan minti 30, ɗan minti 20, wanda amfanin shi kawai a bashi nambar waya, idan ya sai kwakwa an bashi rubbish, idan ya je ya kira zai ga wrong.
Ga yara kuwa akwai abubuwa da dama na saya, inda kuma suke samun kashe kwarkwatar idonsu.
Zuwa ne celebration ɗin sallah.
Allah. Kin sai kwakwa?
Mm.
Me yasa baki saya ba?
Sai mun zo tafiya.
Sai dai a wannan shekarar kasuwar ta idin kwakwa bata samu ciniki ba, inda kuma babu maziyarta da dama, inda aka alakanta hakan ga kalubalen tattalin arziki wanda ya sanya kwakwar take yin tsada da wasu ba za su iya saya ba. Aminu Umar a labaran NTA.
Masu kallo, kafin labarai da rahotannin su ci gaba, bari mu karɓi wannan saƙo a takaici.
Yan uwa ku bar mata, mata iyayenmu ne su.
Ina matan Najeriya, musamman mazauna karkara, albishirinku, ga wata dama ta samu domin uwar gidan shugaban ƙasa Sanata Oluremi Tinubu ta bullo da sabbin tsare-tsare domin inganta hanyoyin tattalin arziki da ka iya baku damar dogaro da kanku. Domin burin uwar gidan shugaban ƙasar Sanata Oluremi Tinubu ne na ganin kowace mace na da abin yi kuma tana da gumbar susa, kuma mata suna taka muhimmiyar rawa wajen ci gaban tattalin arzikin ƙasar nan. Sanata Oluremi Tinubu tuni ta bullo da tsarin shigar da matan karkara cikin harkokin noma, sana'o'i domin dogaro da kai cikin shirinta na sabon tsarin inganta iyali.
The mission is towards a better life for families.
Saura da me, ‘yan uwa mata, ku fito ƙwanmu da ƙwarƙwata domin runguma da kuma cin moriyar waɗannan tsare-tsare. Kada mu bari a bar mu a baya. Tsarin ceto iyali musamman mata na uwar gidan shugaban ƙasa shiri ne tsaftatacce, sahihi kuma ingantacce. Mata iyayenmu, wannan naku ne da dai uwar gidan shugaban ƙasa ta ɓullo muku domin inganta rayuwarku. Ku baiwa shirin goyon baya da kulawar da ta dace. An ce ƙwai a baka ya fi kaza a akurki. Wannan saƙo ne daga NTA Hausa.
Yan uwa ku bar raina mata, mata iyayenmu ne su.
Najeriya na fama da matsalar yaran da ba su zuwa makaranta. Ƙididdiga na nuna cewa kimanin yara sama da miliyan 10 ne ba su zuwa makaranta. Kashi 80 cikin 100 na waɗannan yara sun fito ne daga arewacin ƙasar nan, inda arewa maso yamma da suka haɗa da jihohin Jigawa da Kano da Katsina da Kebbi da Sokoto da Kaduna da Zamfara.
ke kan gaba ga yawan yaran da ke gararan ba a kan tituna. Damuwa da wannan matsala da ke neman jefa ƙasar nan cikin wani mawuyacin hali, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ɗaura ɗamarar magance matsalar ta hanyar yi wa hukumar kula da almajirai garan bawul domin ganin kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Yara matasa, 'yan mata su samu su yi karatu, su samu ilimi yana da muhimmanci ga kowace ƙasa. Don ita ce ginshiƙi na cin gaban ƙasa ɗin gaba ɗaya. To a duniya gaba ɗaya Najeriya tana ɗaya cikin ƙasashe uku wanda aka sa tana da wannan damuwa ɗin: India, Pakistan da kuma Najeriya. To kamar yadda kuka sani, yana ɗaya cikin abubuwa da shi mai girma shugaban ƙasa wanda ya ba shi muhimmanci sosai.
Tabbas wannan yunƙuri na shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na buƙatar ba shi goyon baya. Ina iyaye da ƙungiyoyi masu zaman kansu, ku zo ku haɗa hannu da gwamnatin tarayya domin cire kitse daga cikin wuta. Makomar ƙasar nan ta dogara ne ga yadda aka kula da yara manyan gobe. Mu guji da na sani. Wannan saƙo ne daga tashar gidan talabijin ta NTA Hausa.
Sunana Architect Ahmed Musa Dangiwa, kuma minista ne na gidaje da kuma raya birane na Najeriya. Kuma ina tabbatar ma al'ummar Najeriya cewa ku ci gaba da wannan kallon wannan shiri na Karagar Mulki, domin shiri ne wanda ke wayar da kan al'umma akan yadda tsare-tsaren gwamnatin Bola Ahmed Tinubu take tsare-tsarenta don taimaka ma al'ummar Najeriya.
A halin da muke ciki na taɓarɓarewar tattalin arziki da tsaro da matsin rayuwa, wannan abu ne da ya addabi duniya ba Najeriya kaɗai ba. Ya ku 'yan Najeriya, mu ƙara haƙuri, mu ci gaba da baiwa wannan gwamnati ta Bola Tinubu goyon baya da yi mata addu'o'i na ganin ta magance waɗannan matsaloli. Shugaba Bola Ahmed Tinubu a tsaye yake na ganin ya inganta tattalin arziki da harkokin tsaro da inganta rayuwar al'umma.
Ita gwamnati wato dole ne ta tsare rayukan al'umma da kuma ta kare dukiyoyinsu. Saboda haka duk wanda ke da wani bayani mai muhimmanci wanda ya kamata ya ba da, gwamnati za ta saurare shi.
Wannan gwamnati a jajirce take ta ga cewa ta taimaka ma al'ummar Najeriya. A ci gaba da haƙuri da wannan gwamnati domin da gaske take yi.
Hakan ya sa ya zama wajibi ga dukkanin 'yan Najeriya mu baiwa wannan gwamnati goyon baya domin ganin ƙasar nan ta ci gaba ta kowace fuska. Wannan saƙo ne daga tashar gidan talabijin ta NTA Hausa.
To madalla, barkanmu da dawowa. Tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari na daga cikin dubban mutanen da suka halarci sallar Idi ta bana a babban masallacin Idi da ke garin Daura. Wakilinmu Hussein Suleiman ya ba mu rahoton cewa babban limamin Sheikh Abdulaziz Umar ne ya yi kira kan mahimmancin da layya take da shi a musulunci.
Filin masallacin Idi na masarautar Daura da ke Ƙofar Arewa ya samu halartar ɗimbin al'umma da suka haɗa da tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da mai martaba Sarkin Daura da sauran masu faɗa a ji a yankin shiyar Daura. Bayan kammala rakawoyi biyu na sallar Idi, babban limamin masallacin Idi na wanda ya ja sallar a garin Daura, Malam Abdulaziz Umar, ya yi huɗuba wadda ta fi mai da hankali akan muhimmancin layya da ire-iren dabbobin da ya kamata a yanka da kuma tasiri ko alfanun yin hakan. Limamin ya ci gaba da yi wa al'umma nasiha akan jin tsoron Allah matuƙa a cikin al'amuransu na yau da kullum. A cikin saƙo da ya gabatar a wurin, mai martaba Sarkin Daura Alhaji Umar Faruk Umar ya jinjina wa tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari bisa jajircewa da ya yi da kuma zama a cikin al'ummar wannan yanki sama da shekara guda.
Ya zanna cikinmu domin girmama mu da daraja mahaifarsa. Wannan ya sanya ya zama wajibi gare ni in kira dukkan Badauri, mace da namiji, lalle mu ƙara nanata godiyarmu ga wannan bawan Allah, ubangidanmu Muhammadu Buhari.
A saƙonsa wanda ya gabatar ta wannan kafa, tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ce wannan fita da ya ga yadda ɗimbin al'umma suke ƙara hauhawa a Najeriya Wanda ya ce abin lura ne kuma abin yin la'akari ne, domin kuwa yawan al'umma tana buƙatar wadataccen abinci.
Na ji daɗi na shekara cif a gida. Bayan waɗannan shekaru da na yi can ina wajen aiki. Na dawo gida na shekara, duk mai son ya ganni ya ganni. Ina zuwa gona sau 4 a mako aƙalla.
Al'ummar da yankin Daura, abin da zan ce shine na farko mu ƙara riƙe Ubangiji, kuma mu ƙara yin godiya ga Ubangiji. Allah ya ba mu ikon ganin wannan sallah aru aru nan gaba da ƙarfin mu cikin ƙoshin lafiya.
An gabatar da makamanciyar sallar Idi a masallacin Locust da ke garin Daura. Wasu daga cikin waɗanda NTA ta tattauna da su sun yi na'am da yadda aka gudanar da wannan sallar Idi ta layya a wannan lokaci.
Ana kuma roƙo jama'a su tsawaita yi ma ƙasa addu'a. Matsaloli da suke damun jama'a, Ubangiji Allah ya kawar da su. Sannan kuma duka buƙatu na mutane da na ƙasa, Ubangiji Allah ya amsa mana.
Mai martaba Sarkin Daura ya gudanar da hawan daba bayan kammala sallar Idi. Ƙarshen rahoton kenan, Aliyu Rabe, labaran NTA.
Haka kuma an gudanar da sallar Idi a garin Dutse, a inda Dr. Musa Bala, wanda shi ya jagoranci sallah raka'a biyun ta Idi, inda ya kira ga al'umma kan taimakawa juna duba da yadda aka tsinci kai na halin matsi a rayuwa. Sani Labaran Salisu na da ci gaban rahoton.
Al'ummar Musulmi manya, mata da yara sun yi dandazo zuwa filin idin da ke Dutse don gudanar da ibadar sallar Idi.
الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين.
Daga cikin huɗubar da ya gabatar bayan idar da sallar, Dr. Musa Bala, wanda shi ne ya jagoranci sallar, ya ja hankalin al'ummar Musulmi da su dinga tausaya al'umma musamman mabuƙata, duba da irin matsin halin rayuwar da ake ciki. Ya kuma yi kira da a dinga dasa bishiyoyi, zubar da shara a inda aka tanada da kuma daina ba-haya a waje duk don a dinga inganta tsaftar muhalli da kuma kawar da cututtuka.
Mutum ya kawar da datti daga kan hanya, sannan kunya tana daga cikin imani. Wannan ya nuna ashe zuba shara a kan titi, zuba shara a kwararo kwararo, wannan abun ya ci karo da shiryarwa ta addinin Musulunci.
Gwamna Umar Namadi ya miƙa saƙon taya murna ga al'ummar Musulmi, ya kuma yi kira da su dinga saka ƙasa Najeriya a addu'a don samun zaman lafiya da yalwatuwar arziki.
Mai girma shugaban ƙasar Najeriya ya umarce mu da mu ja hankalin jama'a a ƙara haƙuri da halin da ake ciki. Gwamnati tana dukkan abin da ya dace daga cewar an kawo sauƙi, kuma wannan wahalhalu cikin yardar Allah waɗansu abubuwa ne na wucin gadi. Insha Allahu sauƙi yana zuwa kuma mutane za a samu walwala. Sannan kuma muna ba da shawara, damana ta sauka kuma ya kamata mutane a fara shuka da wuri.
Allah ya ba mu damuna mai albarka. Allah kuma ya kawo mana zaman lafiya. Allah ya ba wa gwamna da shugaban ƙasa ikon ci gaba da wannan abin alheri da suka fara. Allah kuma ya taimaki sarakanmu.
Gwamnan ya kuma kai gaisuwar sallah ga Sarkin Dutse a fadarsa da ke Garu, inda sarkin shi ma a saƙonsa na sallah ya gode wa gwamnan bisa ayyukan alheri da yake wa al'ummar jihar. Ƙarshen rahoton kenan, Sani Labaran Salisu a labaran NTA.
A nan kuma an buƙaci al'ummar musulmi da su kasance masu koyi da ladubba irin na Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, da suka haɗa da bin umarni, haƙuri, ƙaunar juna da kuma biyayya. Babban limamin masallacin Gwaram, Malam Musa Uzairu, ne yi wannan kira a yayin da yake gabatar da huɗubar sallar Eid a garin Gwaram. Ahmad Muhammad na da cigaban rahoton.
Manufar sallar layya shi ne yin koyi da abin da Annabi Ibrahim ya yi, biyayya, umarni da kuma ba musulmi ƙwarin gwiwa don gudanar da ibada saboda Allah Subhanahu wa Ta'ala. Babban limamin Gwaram, Malam Musa Uzairu, ya buƙaci musulmi da su gudanar da ibadunsu saboda Allah.
Ba abin da ya rage mana fa illa komawa ga Allah. Komawa ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya masa biyayya Da abin da ya aiko manzansa sallallahu alaihi wasallama, to shine cin riba duniya, shine kuma cin riba lahira. Idan aka samu sabanin haka, to mu ma fa za mu ga sabanin haka.
Ya kuma shawarci al'ummar musulmi da su kasance masu biyayya, haƙuri da kuma nuna godiya ga Allah. A wani ci gaban kuma, babban limamin masallacin Jami'ul Darul Hadis Jafar Hassan Adam ya buƙaci al'ummar musulmi da su yi koyi da kyawawan halaye da aka horar da su a lokacin sallar layya.
Ku bayan Allah, ku yi kyauta wa junanku, ku ba wa waɗanda ba su da shi. Ya ku bayan Allah, ku yi sadaka, ku ma ku ci daga abin da kuka yanka, ku ajiye iya yadda kuka ga dama. Ku sani kuma dai Allah mai tsarki ne, baya karɓa sai abin da ke mai tsarki. Ya ku bayan Allah, ku sada zumunci tsakaninku, ku ziyarci junanku, ku yi ahuwa wa junanku, ku kama hannun junanku, ku yi sulhu inda wasu matsaloli a tsakaninku.
Ya kuma buƙaci al'ummar musulmi da su raba naman layyar ga mabukata saboda ƙaunar juna da nuna godiya ga Allah. Ustaz Jafar Adam ya ce musulmi suna da damar gudanar da yanka har tsawon kwanaki 3 daga yau Ladi, Litinin zuwa Talata. Ahmad Muhammad a labarun NTA.
Duk dai a bukukuwan bikin sallar idin babbar sallah, al'ummar musulmi a jihar Kebbi sun bi sahun 'yan uwa musulmi na duniya domin yin raka'a biyu ta sallar idi. Wakilin mu Jafar Yusuf Ilo ya ce an gudanar da sallar ne a filin idi da ke jihar ta Kebbi, inda huɗubar ta yi kira ga darasin koyi da yin wannan ibada ta layya.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Limamin babban masallacin Idi da ke garin Birnin Kebbi, wato Muhammad Lawal ne ya jagoranci sallar raka'a biyu. Sallar Idi wadda ta samu halartar mai martaba sarkin Gwandu Muhammadu Ilyasu Bashar, mataimakin gwamnan jihar Kebbi Umar Abubakar Tafida, ministan kasafin kuɗi da tsare-tsare na ƙasa Sanata Abubakar Atiku Bagudu.
Kuma a ƙara jaddada zumunci da biyayya ga gwamnati da kuma fatar alheri zuwa ga gwamnatin jiha, da kuma shugabanni su ƙara sanin cewa muna ba su goyon baya kuma muna musu fata alheri.
Gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasir Idris a wani sako ta hannun mataimakinsa Sanata Umar Abubakar Tafida ya taya al'ummar musulmi murna tare da basu tabbacin gudanar da shugabanci na gari.
To extend our gratitude to Allah subhanahu wa ta'ala.
Muna miƙa godiyarmu ga Allah da ya nuna mana wannan ranar. Muna yi wa ɗaukacin al'ummar jihar Kebbi murnar sallah. Muna roƙon Allah ya karɓi ibadunmu. Amin.
Limamin ya yanka ragon nasa a filin Idi wanda ke nuna alamar buɗe ibada ga masu niyyar yankawa domin su yanka nasu. Daga birnin Kebbi, Jafar Yusuf Ilo, labaran NTA.
A jihar Sokoto ma al'ummar musulmi an yi kira gare su da su zauna lafiya da kuma son junansu. Babban limamin Sultan Bello da ke Sokoto, Imam Muhammad Akwara ne ya yi wannan kira a lokacin yin idin babbar sallar ta bana. Wakilinmu Lawal Salisu Sabon Birni na ɗauke da rahoton yadda aka yi sallar ta bana.
A yayin da babban limamin na masallacin Sultan Bello ke gabatar da huɗubarsa a wajen sallar idin layya, limamin dai ya kira ga musulmi na su so juna tare da taimaka ma junansu kuma su zama masu tsoron Allah a dukkan abubuwan da suke yi domin samun rahama daga gare shi.
La tad'ana zamban illa ghafarta wala hamman illa farajta.
A yayin da ya buƙace su da su yi amfani da bukukuwan na sallar layya wajen isar da zumunta zuwa ga 'yan uwa tare da kuma amfani da naman dabbar da suka yanka a matsayin layya zuwa raba ta ga gajiyayyu da sauran mabukata a cikin al'umma domin su ma a dama da su.
Allahu Akbar.
Sallar dai mai raka'a biyu wadda limamin masallacin Muhammad Akwara ya jagoranta ta samu halarcin mai alfarma sarkin musulmi Muhammad Sa'ad Abubakar da mataimakin gwamnan jihar Sokoto Idris Muhammad Gobir da manyan ma'aikatan gwamnati da dai sauransu, wanda gaba limamin ya yanka ragonsa wanda nuni ne ga fara yin layya ga musulmi. Ita dai sallar layya dai ta samo asali ne daga Annabi Ibrahim alaihi salam a lokacin da Allah subhanahu wataala ya bashi izinin da ya yanka ɗansa Ismail, wanda daga baya Allah ya sauya masa da rago. Daga Sokoto, Lawali Salo Sa'an Birni, labaran NTA.
Masu kallo, da wannan rahoto muka karkare labarai da rahotannin namu a yanzu, sai an jima wanda ni Aisha Abubakar Muhammad na karanta.